Je ka same shi, zaka samu wani abu. Ce ni na turo ka.
A kware ma ku bara in ji kware.
Ce ni na turo ka.
Kware ai haƙƙi na ne a hannunsa ma ai.
Ah?
Ai haƙƙi ne a hannunsa.
Malam Bala. Malam Bala. Bar kurkuran nan. Bar kurkuran nan.
Dashi ba sallama.
To wace irin sallama?
Ibada fa nake dashi.
Kai ka san ibadar abin da kai mun daidai ne?
Ibada fa nake.
Annabi ce idan kai wa mutum aiki kafin guminsa ya gama kafewa ka biya shi haƙƙin shi.
Ka bashi hakkinsa. Wannan haka yake dashi.
To haka kai mun?
To bannin dan karasa alwalan nan. Banni.
Wallahi dashi ka bar alwalan nan.
Ina
Allah yanda na yanzu a fusace ko gawa kake wanka wallahi sai ka bari kuɗin nan, sai an bani kuɗi na tukuna.
dashi kuɗin nan fa ba fa a guna yake ba. Alhajin nan ne fa yasa in kira ka kai mar aikin nan fa ba fa kuɗin fa yaban ba. Yanda nake ganin darajar ka wallahi da mutuncinka wallahi bana ganin darajarsa haka. Amma yanzu tunda yake haka ne zo mu tafi gidansa. Mu je mu gidan nasa na bar ba na to ni ina da kuɗin da zan ɗauko ka aiki ne?
Wai dama aikin ba naka ba ne ba?
Eh?
Mu je.
Mu je.
Wai man Bala, wace irin tafiya muke ta yi ne?
Kaga gidan nan mun zo.
Nan?
Nan ne gidan.
Gidan Alhaji Madugu ne fa.
Eh, bari in shiga da kaina.
Wai kana nufin duk wannan aikace-aikacen da nake ma na mai gidan nan ne?
Na mai gidan nan ne, to wa san iya gidajensa a garin nan? Kai yanzu ka isa ka ƙirga gidajensa a garin nan? Wannan ma nasa ne.
Shi wani Madugu?
Shi Madugun. Bari in shiga da kaina kaga tabbacin.
Shiga kira shi. Amma Allah wadaran arzikin wasu wallahi. Me amfani irin wannan arzikin? Arziki kai baka ci ba? Kai baka yi abin da Allah ya ce kai da arzikinka ba? Akwai aiki a eh?
Ai an samu akasi.
To.
Wallahi yana bacci.
Kana nufin zama za mu mu jira shi sai ya tashi?
To ya zami?
Saboda maula muka zo yi?
Ai Alhaji idan yana bacci ba a tashinsa. Wallahi in ne yadda na tashe shi to akan aikin da nake masa a gidan nan shi kenan.
Man Bala, Alhaji Madugu ba bacci ba ya fi na kabari kwanciya.
Ina jin ka. To
Za mu zauna za mu jira.
da kyau.
Ai haƙƙinmu muka biyo.
Eh ƙwarai wannan haka.
Haƙƙinmu muka biyo dan an gama ƙofar gidan mutum ba za a ce maula ce ta kama ba. Kuma ni da na san wannan mutumin aikinsa ne. Man Bala, gaskiya ni da ban yi aikin nan ba. Allah sai an ta samun kuɗi. So na san mutumin nan matsiyaci ne wajen ƙoƙarin fitar da kuɗi daga cikinsa.
Ga dakali nan mu zauna mu jira shi.
Sunana Alhassan Kwalle. Cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, ina abokaina masu sana'ar shayi. Duk lokacin da al'umma suka zo buɗe baki wajenmu, idan za mu toya musu ƙwai ko kuma za mu dafa musu taliyar yara, mu yi amfani da dunƙulen Sira domin jin daɗi a zukatanmu. Ramadan Karim.
Wai na ce mamanki ba ta nan ne?
Wallahi mamanmu ba ta nan, ƙanwarta ce ta haihu shine da tafi can gidan. Ke ko yanzu tsakani da Allah zai ba a ganin ki sai ta dalilin Nana kin bi kin guje mu.
To ni dai yanzu ba wannan ba. Dan Allah ba ku da ɗan sauran abinci, wallahi yunwa nake ji in gaya miki.
Abinci kuma yanzu tsakaninki da Allah zai baki azumi kike tambayan abinci?
Haba dan Allah dan Annabi. Sai ka ce ba mace ba? Ni fa mace ce fa ba namiji ba. Ya kamata ko ma yaya ne da ki min uzuri.
Ke kuma wani uzuri za a yi miki? Ke fa kullum muna tare da ke. Ke ba rashin lafiya ne ba. Kawai haka kawai sa a miki uzuri? Kawai ke mai sa ba kya so ki dinga wa kanki faɗa ne wai dan Allah dan Annabi? Ke ba yau na san ki ba, ba jiya na san ki ba. Don haka me haka? Ba za ki taɓa wa kanki uzuri ba ko? Wallahi ki wa kanki faɗa. Allah ki wa kanki faɗa. Tam, ina faɗa miki wallahi ki ji tsoron Allah.
Ni ma ba yin kaina ba ne. Ba yin kaina ba ne. Me ya dace da 'ya'yan talakawa kamar mu da su yi?
Ko?
Abinci mai kyau kina so ki ji gida babu. Ruwan sha kina so ki sha mai kyau gida babu. Ke common sutura ma, sutura da zai fito da structure ɗin ke kyau ma babu. Kayan make up babu. In kika ce baban ki ya siya miki kayan kwalliya sai ya ci da wani zai ji. Da ke zai ji koko da kayan kwalliyan ki zai ji. To me ya dace da ni? Mutum in bai iskancin shi ba me zai yi? To me ya dace ni?
To ke yanzu tsakaninki da Allah huɗubar da kika bari sheɗan ya yi miki kenan. Fi sabilillahi tsakaninki da Allah zai abin da kika ga ya dace ke kenan. Idan fa batun talaucin nan kike, sutura, abinci ko ma menene, wallahi duk cikan ku ba wanda ya isa yi iskancin da zan yi da tantirancin da zan yi idan wannan abin zan bi. Kawai ku dai ku ji tsoron Allah ku yi ma kanku faɗa.
Ni dai in Allah ya yarda bayan azumi insha Allah duk abubuwan da muke yi wallahi zan daina.
Ya fi miki.
Gaskiya na gaji.
Haba.
Ni ma ai lokaci na zai zo. Lokaci ne komai dai lokaci ne Allah ne ma zai yaye mu.
Allah ya shirye mu.
Insha Allah ni ma Allah zai yaye mu yanzu dai ɗin tashi ki ɗauko mun abincin nan wallahi yunwa nake ji.
Allah ya shirya ki.
Gandiya.
Kar ka shiga musu gida ba.
Dan ma kuce ina ne ni? Ha? Ai Alai Madugu ne fa, waye bai san shi ba?
Ni furata ta kife, kai taka ta gyaru, ba a tashinsa wallahi in yana bacci.
Da Allah ka shiga ka tashe shi.
Wallahi ba zan shiga in tashe shi ba. Ha!
Amma mu ka kifi mana tamu farar?
Bata kife ba, iya tashi daga bacci zai baka hakkinka.
Mambala.
Ina jinka. Ba ni da ko sisi, ba ni da ko sisi haka nake, yanda ka ganna haka nake. Kuma abin nan ba faɗa ba ne, arziki na kira ka kaci.
Zuciyata tana ayyana min abubuwa da yawa akan ka.
To, ni kuma tana ayyana min alheri a kanka, tunda alheri ne yasa na nemo ka, wallahi.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ban taba sha'awan maita ba sai yau.
To, wallahi nama na kuma ya fi ƙarfin, wallahi kurwata ta fi ƙarfin
Wallahi ban taba sha'awan maita ba sai yau. Wallahi yanda kake dan da kurkushin nan. Wallahi ƙarya ne, sai dai dan ba mayan ba ne.
ƙaramin ƙwaro wallahi.
Wallahi in maye ne yanda kake dan da kurkushin nan.
Da,
Zan haɗe ka na rantse da Allah.
ina, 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 ƙanƙantar kake gani, taka kunama ka ji.
Mu duk wanda ya ci haƙƙin mu ko irin abu ma za mu iya yi. Mambala, ni fa akan kuɗi fa ba fa abin da ba zan ba. Ina gaya maka. Yaushe za ka kawo min kuɗin nan?
Ni dai in na je na gama na yi sallata na dawo, wallahi ko bai tashi ba sai na zauna a dakalin nan ya ban kuɗi na na kai maka, wallahi.
Ba ku da tausayi da azumin nan da zafin ranan nan an hana kowa fita ba yanda za ka yi.
Haka ne.
Mu je mu yini muna muku aiki amma ɗaukan haƙƙinmu kuma sai ya zo ya.
A kayi magana da kace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya gama maka aiki kamun gumun goshin nan nasa ya wanke ka bashi hakkinsa in kana neman albarka.
Salam.
Wannan kayi magana.
To ku ba ku neman ta kenan da kai da mai gidan naka.
Muna nema aka si aka samu har gumin naka ya bushe jini ya zo in bai biya ka ba. Kaga ƙarshen gumin nan.
Yawwa. Kai, kai, kar kai duka kuna mun wuya kunan. Haka da zaka zo gurin sana'a ta kace za kuna mun wuyi. Sai an ci mutuncin ka wallahi.
Kai Bala. Bala. Bala.
Allah.
Kiranka nake.
Ina ji ba.
Waye ya sayar maka da wannan wiwin?
Ala a hayin.
Na ce waye ya sayar maka da wannan wiwin kuma a ina ka sayo ta?
A wurin Balagu ji dibuta.
Kai na tambaya?
Ai to.
Ka ƙyale shi bana amsa mana, bana son katsalan nan.
Eh
Shi na tambaya shi zai bani amsa ba kai na tambaya ba.
eh, kware kuwa.
Bala gaya mun.
Malam, a nan a hayin Gagaro na ɗauko na karɓo ta.
Hayin Gagara ko? To kawo ta nan.
Majuna!
Yanzu kai Bala. Yanzu kai Bala, Malam Sanda yana farin ciki. Yana annashuwa ɗansa ya girma ya isa moro.
Au.
Shine zaka sashi a bakin ciki?
Au.
Dan Allah dan Annabi ka kyauta. A kama ka, a kashe kuɗi a beli. Ubanka ya kwana da ɓacin rai, uwarka ta kwana da ɓacin rai, ƴan uwanka su kwana da ɓacin rai. Yanzu Bala ka kyauta. Bala shaye-shaye ba shi da amfani. Ba mai cin moriyar wannan shaye-shaye naka daga ma'aikatan tsaro, ƴan ƙwaya ne, ƴan doka ne, su kama ka su karɓi kuɗinsu. Kai kuma iyayenka su kwana da baƙin ciki da ɓacin rai. Da Allah da Annabi a kiyaye. Je ka, amma ka zo ka same ni a gida. Ka same ni a gida. In jarmai,
Daga tambala.
Allah ya cece ka. Na kuma ji daɗi da na zo na same ka ka buɗe kayan shayinka rigijib.
An fara ma.
Do Allah do Annabi a daure a cije.
Insha Allah.
A riƙe sana'an nan hannu biyu.
Insha Allah. A yanda kake jin ana cewa na gujin guda.
Eh.
Na gujin guda ne ma kwanan da zaka je ma na dago.
Ye?
Eh, ana na fan beguwa. Ina zaka je ne? Za mu je gurin shayi na fan beguwa.
Na fan beguwa da kyau.
Eh.
Kuma jarmai, do Allah do Annabi sai an yi haɗa ƙarfi da ƙarfe guri ɗaya.
Ne alga tamala. An gama.
Kai ma ka taimaka a daure a tattaro matasa a hana su shaye-shaye.
An gama.
Allah Ubangiji ya shirye matasanmu.
Ah, ina malam Balala.
Eh, na ji na ji.
Billahi lazi ina cika masa plus uku.
Eh.
Kwana yake ina karatun Qur'ani.
To alhamdulillah Allah ya sa albarka a cikin wannan harka ta shayi.
Insha Allah rabbi. Allah yadda.
Na gode, na gode.
Insha Allah.
A daure da Allah, a daure, a daure yawwa.
To madalla. In Allah yadda. Insha Allah rabbi.
Madalla.
Allah ala buɗa. Abinda kai mun fa ban ji daɗi ba sai na gaya ma kwartukwar. Wallahi ban ji daɗi ba. Allah ban ji daɗi ba. Kawai dan kai ne, amma in ba da kai wallahi gadan arse fanni wallahi in ba da ban a ce kai ne ba wallahi kaf unguwan nan ba mai mun abin nan ɗaga mai kafa. Allah wallahi.
Kai. Kai. Ba san cewa ni ba baya matsawa ba. Ka bai da hankalin gaba. To.
Yanzu ya akwai abin ne ko babu?
Akwai.
In ba dan ba na harkar nan. Ka san ta ɗazu ban sha ba ƙwacewa yayi.
Amma eh, amma ba ana kunna ba ko?
A can tsallake zan tsallaka in je in ɗan sa maka.
Yau dan ka kunna min a nan zagin da nema ɗazu. Wallahi sai nema dubunsa.
Akwai leta abun ka ne?
Babu.